Wannan shine shiri na farko a cikin wannan sabuwar shekara ta Musulunci ta 1447. Ko za a ce wani abu akan wannan shekara kafin mu ci gaba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu alal fatihi al khatimi wa ala alihi nuqdati qudsihi wa bai asrarihi wa mazhari tajalliyatihi wa majma'i shuhudihi wa mahal shafalatihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah da ya sake kawo mu a wanga lokaci kuma a cikin wanga shiri da aka yi da muka yi musamman domin 'yan uwanmu, musamman 'yan halara muridan Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, da kuma sauran ma musulmai gabaki ɗaya masu sha'awar sanin tarihin Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. To kamar yadda ka yi bayani ya cewa wanga shine shiri na farko wanda ya kasance a cikin wagga sabon shekara ta addinin Musulunci, ita ce shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. To kuma bisa ga al'ada ta shi Maulana Shehu Aliyu, a kusan tun shekaru 29 da sun ka gabata, a duk kowace shekara idan ta zo, to Shehu yana hitan mata da sunanta na baɗini wanda ya dace da tajallin halarar shi, wanda yake ma'ana wanda yake ɗauke da sirrin ita wannan shekarar wadda za ta shigowa. To kuma wannan ba sabon abu ne ba, abu ne wanda yake tun waliyan da sun ka gabata da yawa, waliyai da yawa suna haka nan, suna hitar da waɗannan sunayen ga shekaru waɗanda suke cikin su, waɗanda suka ba da ishara ga halayen ko kuma da irin tajallin da ita wannan shekarar take ɗauke da shi. Kaga misali kamar ko irin Shehu Usman bin Fodi radiyallahu anhu, ko kuma ta gama da Allah bi rahmatihi, shi ma yana sa ma sunaye, yana sa ma shekaru sunaye a irin nasu na baɗini. Haka nan ko shi ma Maulana Shehu Ibrahim, shi ma yana sa masu sunayen shekarun nan, yana masu sunaye, yana hitar musu da sunaye na baɗini. To kuma abin da ake hikima cikin shi wannan sunan shine ba wai haka kawai za a cewa a to shekarar sunanta kaza ba, babu dalili, babu wani sirri da ya dace da ita. A dole duk sunan da za a azama wannan shekarar, to sai ya kasance ya yi daidai da adadin yawan lambobin ita wannan shekarar na hisabi. Kaga akwai ilimi na hisabi, shine na adadin kowane harafi. Duk kowane harafi tun daga alif har zuwa ga ya'ara, to kowane yana da tashi lamba wadda ita yake ɗauke da ita. To kaga kuma an ce kowane suna, to sirrin shi yana nan cikin adadin shi. To shi yasa a wannan ana za a yi aiki da wannan adadin na hisabi na su waɗannan kalmomin. To idan an ka haɗa kalmomin, an ka hitar da sunan, to idan an ka buga adadin kowane harafi daga cikin waɗannan kalmomin, to za a ga ya hito daidai da adadin wannan shekarar da ake ciki. To kaga Maulana Shehu Aliyu ya fara hitar da waɗannan sunayen shekarun bisa ga wannan sirrin nasu na baɗini, kuma bisa ga adadin su na hisabi. A kamar yadda muka ce tun kusan kimanin shekaru 27 da sun ka, a da takwas za mu cewa yanzu kenan ko? Takwas da sun ka gabata. To shekara ta farko da Shehu ya fara hitarwa ita ce shekara ta Yashrafu Aliyu Ɗayyu, shekara ta 1419, wadda take an kuma ga lissahi na miladiya ita ce a shekara ta 1999, 1999 kenan. To tun daga wannan shekara da Shehu ya fara hitar da waɗannan sunayen na shekaru, to tun daga sannan kuma kowace shekara in ta zo, kuma Allah zai bada wannan fatahin, kuma za a hitar da wannan sunan. Kuma idan an ka hitar da shi, za a ga kuma ya dace da wannan adadin na ita shekarar. To a gurguje kaga saboda ba shi a shirin a taƙaice ba, amma dai za mu ɗan yi bayani akan sunayen su waɗannan shekarun da Shehu ya fitar tun daga shekara ta 1419 har zuwa yanzu da muke shekara ta 1447. To kaga kimanin, to saboda haka ta farko da an ka fara hitarwa a cikin halara ita ce Yashrafu Aliyu Ɗayyu, ita ce shekara ta 1419. Sannan shekara ta 1420 ita kuma ta hito Yashrafu Aliyu Ɗayyan, ita ce ta biyu. Sannan shekara ta uku, a shekara ta 1421, ita kuma ta hito a Laka Nashru Liwa'il Hamdi, Kaga ita ma tana ishara ne da sirrin da Shehu yake ɗauke da shi a wannan lokacin na yaɗa wannan tuta ta ko kuma wannan sirri na Fatiha. To sannan shekara ta 1422 ita kuma ta hito iqbalu wujudin nasri bil futuhati. Ita ce shekara ta 1422. Sannan shekara ta 1423 ita kuma sunanta ya hito nailu husulil buruzi wa umuri mafatihi kanzal kunuzi. Kaga ita ma haka ita ta dace da wannan shekara ta 1422. Sannan shekara ta gaba ta 1423 ita kuma ta hito amu dawamil fatihi was sururi. Ita ce shekara ta 1424. Sai shekara ta 1425 ita kuma ta hito da suna sharaban ɗahura. To sai shekara ta 1425 ita kuma ta hito, okay, ita ce muka faɗi ko? Sai 1426 ita kuma ta hito madadul liwa ilhamdi wa shukuri. Ita ce da 26 kenan. Sai 1427 ita kuma ta hito shekara ta ammun nuril abhari wa sirril akbari. Ita ce shekara ta 1427 kenan. Ita kuma 1428 ta hito haza a da'una famnun awin sik. Kaga ita ma ta dace da wata aya daga cikin Qur'ani ko?
Na'am.
Ita ce shekara ta 1428. Sai shekara ta 1429 ita kuma ta hito yashraful haqqu. To ita ce 1429. Sannan sai shekara ta 1430 ita kuma ta hito mashrabul wasilina. Ita ce shekara ta 1420 da 30 kenan. Sai shekara ta 1431 ita kuma ta hito bushra lissalihina. Ita ce ta da 31 kenan. 1432 kuma ta hito mashrabus salihina ita kuma. Ita ce 1432 kenan. Ita kuma 1433 ta hito a kunuzu khairatul haqqi. Kunuzu khairatul haqqi. Ita ce 1433. Ita kuma 1435 ita ce ta zo nashiru luwa'il a 34 kenan. Nashiru luwa'il aliyyati. Ita ce 1434. Sannan shekara ta 1435 ta hito wa bashirul muminina. Ita ce da 435. Sai 1436 sai ita kuma ta hito murshidunal ali. Murshidunal ali. Ita ce 1436. Sannan 1437 murshidunal a'la. Ita ce da 37 kenan. Sannan sai a shekara ta 1438 ita kuma ta hito fatahu sirril qudsiyati. Sannan 1439 ita kuma fatihu sirril qudsiyati. Sannan 1440 cif. To sai ta, to kaga ita nan wagga fatihu sirril qudsiyya kaga tana da muhimmanci ƙwarai ga dukkanin 'yan halara gaba ki, saboda ita ce shekarar da Allah ya mashi wafati. 1439 fatihu sirril qudsiyya. To kaga sai da shehu ya buɗe mana sirrin qudsiyya gaba ki ɗai. Sannan yayi wafati. To sannan 1440 sai ta zo ita kuma zarratul haqi. Kaga sai an ka shiga cikin tajalli na zarra kenan a cikin sirrin shekaru. Sannan 1441 ita kuma ta zo khalifatu sirril faidati. Shine 1441. To sannan sai 1442 ta zo lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Ita ma kaga aya ce ta Qur'ani ce aka samu ta hito a matsayin doki da sirrin ita wannan shekara. Sannan sai 1443 ita kuma ta zo zarratul a'la. To ita ce 1443. Sai 1444 ita kuma ta hito fatihu sirril qudsiyati. Ita ce da 44 kenan. Sai 1445 Ita kuma ta hito ja'a Fatihatu Zarriyati. To kaga ita ma wannan shekara ce mai ɗauke da sirri ƙwarai da gaske, saboda cikinta ne ita Fatihatu Zarriya ta bayyana. Allah ya kawo mana wannan, ya bayyana mana da wannan sirri na Fatihatu Zarriya a cikin halara. To sannan sai 1446 wadda ta gabata. Kaga ita ce, ita kuma ita ma tana da nata manya-manyan asirarai. Wanda kaga ita ce ta zo da sunaye fiye da ɗaya. To ita ce kaga sirrul zarriya sunanta ne. Sannan kuma bancin shi an ka samu aya kuma wadda ta dace da sunan nata, wanda yake inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Kaga sannan kuma da walakin aksarun nasi la ya'lamun. Kaga an samu kimanin sunaye uku. Duk tana ɗauke da su.
Ita sunan ya hito kamar ma wata magana kawai na daban shi kai ne.
Ƙwarai, kuma za ka ga duk tana fassara kan suna kuma in an ka su za su hito kowane yana kamar fassara abin da abba ya shi. Kaga an ce sirrin zarriya. Sai ka ce to ita sirrin shi sirrin zarriya din. Sirrin zarrori. To inna haza la rizquna. Kaga haƙiƙa wannan to arzikin mu ne.
Na'am, mu aliya.
Kuma malahu Mu ƴan halara kenan. Kuma malahu min nafad. Kuma babu shi babu karewa. Bai karewa ya har illa masha Allah. Sannan ta ƙarshe an ce kuma walakin na aksarar nasi la ya'lamun. Sai dai mahiyawan mutane ba su sani ba. Saboda sirrin Allah sirrin baɗini ne ba na zahiri ba. To kaga yanzu sai kuma Allah ya kawo mu shekara ta bana. Shekara ta 1447 ko?
Na'am.
To ita kuma kaga ita ma alhamdulillah cikin luɗufi na Allah. Kuma ita ma sunanta ya bayyana, wanda yake shine ja'a bushra lil illiyina. Kaga shine sunan ita wagga shekara da muke ciki. Ja'a bushra lil illiyina. To kuma duk wa'in sunayen da an ka jiro gabaki ɗaya, kowane zaka ga cewa duk in ka buga shi da adadin kowane harafi da a cikin sunan nan na hisabi, to zai baka daidai wannan shekarar. Kaga wannan babban alheri ne, babban sirri ne. Saboda kowane suna sirrin shi yana nan cikin adadin shi. To saboda haka ita wagga shekara kaga tana mana ishara sosai. Saboda ja'a bushra lil illiyina. To su dai illiyina ɗin nan ko da ma kaga Allah ya magana shi a cikin Alƙur'ani mai girma. To sannan kuma gaba ɗini mun san Shehu ma ya fassara mana shi gaba ɗini. Saboda Shehu ya ce in halar shi, in halar aliya, ko kuma ce in halar qudsiya, to su Allah ya ba wannan sirri na illiyuna. To kaga saboda haka ashe ce wagga shekara bushara da ta zo mana ita shine ja'a bushra lil illiyina. To bushara ta zo ga su illiyuna, ma'ana ga su ƴan halarar nan ta aliya.
Ta ma zo kenan.
To kaga shi aka ce mai khilaful muqtada. Saboda wai abun saboda tabbacin shi ya same ku a ce za ta zo. Sai aka ce amma bushara ta zo.
Ta riga ta zo.
Kaga kuma wannan haka yake, saboda kaga ai shi bayyana sunan shi ma sirrin halara ne. Halar ce ka bayyanar da waɗannan asraran nata. To sannan kuma shi illiyina ɗin nan jam'i ne na Aliyu. Aliyu in an ka ce mufradin shi shine Aliyu, an kai jam'in shi sai a ce illiyuna. To kaga kenan duk wanda ya samu fatahi cikin wannan halara ta Aliya, shi ma ya gano haƙiƙa na Aliyu ɗin, to shi ma ya zama cikin illiyuna ɗin nan. Kaga ashe isharar dai ga 'yan halara take. Sannan kuma ya an kama ya zo ga lissahi na aljannoni, kaga ita aljanna ta illiyuna ita ce ta takwas. Kaga ita ce ta qudusiyya kenan. To kaga duk da isharori ne. To kaga kuma haka abin yake. Kuma in hukuma can cikin Qur'ani, kaga kamar yadda kuma Allah ya kawo magana ita illiyina din cikin Qur'ani, kaga can cikin suratul Mudaffifin, kaga Allah ya ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyina. Kaga haƙiƙa Allah ya ce to su fa littafan ko kuma ayyukan waɗanda suke al'abrar, waɗanda suke masu ayyukan ƙwarai, ko kuma a ce al'abrar waɗanda suke kubutacci, waɗanda sun ka kuɓuta daga halku sun ka koma cikin Allah gaba ɗaya, komai nasu ya zama na Allah, to ayyukan su suna can fi illiyina, suna can cikin illiyuna. To shine Allah ya ce wa ma adraka ma illiyuna, shin me ya sanar da kai abin da aka ce ma illiyuna, mi a illiyuna ɗin nan? Allah ya ce to kitabun marqum, wani littafi ne wanda yake abin rubuta, wanda yake yashhaduhul muqarrabuna, wa'inda an mukusanta kawai su ɗaya ka gani ne. To kaga mu sai mu gode ma Allah. Kaga wannan kitabu ɗin yana ishara da Fatiha.
Na'am, Fatiha.
Sirrin Fatiha. Kaga mu muna da Fatiha ta Ismul Azami, dukkanin hala suna karatun Fatiha da niyyar Ismul Azami. Sannan muna da Fatihatul Qudusiyya, sannan muna da Fatihatul Zarriya. To kaga Fatiha Ta Ismul Azami ba kowa ka ganin ta ba, sai wanda Allah ya mafatahi ya sadu da halara. To sannan muna da Fatihatul Qudusiyya. Ita kuma Fatihatul Qudusiyya, ko da sauran arifai wanda suke 'yan ɗariƙa ne ko 'yan faida ne, to ba su san Fatihatul Qudusiyya ba, ba su ganin wannan.
Ba su da labarin ta.
To sannan ga Fatihatul Zariya, wadda take ita kuma ko da cikin ahalar ne ta Qudusiyya, ba kowa kuma ya san Fatihatul Zariya ba. To kaga ashe babu masu ganin ta fa sai waɗanda suke makusanta cikin halalar nan, waɗanda sai ya kai koli cikin shehu.
Yanzu na'am, ita za ta ma kenan ɗauka da an ka dawo cikin halara, za ta iya ɗauka Fatihatul Zariya, wanda sai ma 'yan halara waɗanda na tahi ciki.
Yawa, su kaiwa ga sirrin Ƙwarai, to kaga dai sai mu ce alhamdulillah.
ka ita, ba wai kowa da kowa ba. Alhamdulillah.
Saboda ita ma shekarar insha Allah, kamar yadda kowace shekara ta zo da nata alherai, to ita ma wagga insha Allah mun san za ta zo da nata alherai. Kuma abin da ɗaya muka addu'a shine muna addu'a Allah ya ba mu dukkanin alherai da asrarai da fatahuha waɗanda a cikin ita wannan shekara, kuma ya kare mu da dukkanin sharrora da bala'o'a da musibu da dukkanin haɗurra waɗanda a cikin ita wannan shekara.
Amin, amin.
Da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.